بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan yini mai albarka na Lahadi, yau 20 ga watan nawa muke? Ga watan biyar? A watan ɗaya ne ko? Watan ɗaya, hijira na 1448 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan bakwai shekara 2026 miladiya, inda malam ke karantar da mu wannan littafi na Nurul Yaqin fi sirati sayyidil mursalin, wanda duk wannan lokaci malam yake karantar da mu. Yayi tafiya, muna fata Allah ya dawo da malam lafiya. Shi malam Sheikh Al-Ustaz Dr. Muhammad Suleiman Adam hafizahullah, Allah ya saka mai da alkhairi, ya saba gabatar da wannan darasi. Kamar yadda nace yayi tafiya, muna fata Allah ya dawo da shi lafiya. Wato darasi na sira, idan ana magana akan siran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ilimi ne mai zaman kansa, ilimi ne mai faɗi. Lalle hanya ce wanda mutum zai gane rayuwar manzon Allah sama tun daga farko har zuwa rasuwar da yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka ilimi ne wanda ke bincike akan abin da ya shafi rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama tun daga haihuwarsa har zuwa rasuwarsa. Saboda haka idan mutum ya karanta sira ta manzon sallama, abin da zai haɗu da shi kenan, zai gano yaushe aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaƙuƙunan da ya da sauransu har zuwa rasuwarsa, ya gano nasabinsa, dangantakarsa, da yadda ya tashi, da yadda aka tashe shi a matsayin annabi, da da'awoyin da ya yi, da hijira da ya yi, da kuma yaƙuƙuna da ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaƙuƙuna ne masu yawa, wajen 18, da ɗabi'unsa, da ibadojinsa, da ma'amaloli, da sauran halaye, mutum zai koyi wannan. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu ikon gane waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Sannan ilimin nan, abin da yasa ake karanta shi ba akwai dalili, akwai fa'idoji masu yawa. Daga ciki mutum zai san annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin sani, zai san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine fa'ida da mutum zai samu, zai san ɗabi'un manzon sallama da siffofinsa da yaya ya rayu, kamar yadda Allah ta gama alƙur'ani mai girma: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lalle akwai abin koyi kyakkyawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan baka san shi ba, ba za ka yi koyi da shi ba ai. Saboda haka in ka san shi ko za ka yi koyi da shi. Na biyu daga cikin fa'idar ilimin nan da ake koya mana shine ziyaratu muhabbatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu samu ƙarin soyayya, ƙarin ƙauna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk lokacin da musulmi ya san manzon sama, ya san ɗabi'un manzon Allah sallama, ya san rahama ta manzon sallama, ya san adalcinsa, ya san jarumtakarsa, sai ya ga ƙaunar manzon Allah ta ƙaru zuwa gare shi. Shi yasa a hadisance manzon Allah sallama yake cewa: la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, hatta akuna ahabbu ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Wanda Imam Bukhari da Muslim sun tutar wannan hadisi cewa imanin ɗayan ku baya cika hatta akuna ahabbu ilaihi, har sai na zama ni ne mafi soyuwa gare shi, min walidihi, fiye da ɗan da ya haifa, min walidi, fiye da mahaifin shi da ya haife shi, wa waladihi, da ɗan da ya haifa, wan nasu ajma'in, da mutanen duniya gaba ɗaya. Sai ka ji a ranka manzon Allah sama ya fi soyuwa a gare ka fiye da mahaifinka da ɗan da ka haifa da jama'ar duniya gaba ɗaya. Shi yasa wata rana Umar ɗan Khattabi, Allah ƙara mai da ya zo wurin ma'aiki sallama yake ce masa: ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaka la ahabbu ilayya, kai ne mafi soyuwa gare ni, min walidi wa waladi wan nasu ajma'in, ka fi soyuwa a gare ni fiye da mahaifina da ɗana da mutanen duniya gaba ɗaya, illa nafsi ya Rasulullah, sai dai raina ne kawai ba zan iya miƙa ba. Ya ce: hatta al'ana ya Umar, har yanzu da sauran imanin ga bai shiga ba.
Ya sake zuwa ya dawo ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, innaka la ahabbu ilayya, kai ne mafi soyuwa gare ni, min walidi wa waladi wan nas ajma'in, hatta nafsi ya Rasulullah. Kai ne mafi soyuwa gare ni fiye da mahaifina da ɗan da na haifa da mutanen duniya gaba ɗaya, hatta raina yana iya tafiya saboda kai manzon Allah. Ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne imanin kai cika. Shin mu ma haka muke? Mun fi son manzon Allah fiye da matayenmu da 'ya'yayenmu da kasuwancinmu da wani abin duniya da muke takama da shi? Wannan ya daga cikin abu na biyu da yasa ake koyon tarihi. Abu na uku, al-iktida bin nabi su zama dan ayi koyi da ma'aiki sallama. Domin idan muka san wannan sira, za mu koyi na ɗaya haƙuri, za mu koyi gaskiya, za mu koyi amana, za mu koyi jarumtaka, za mu koyi jin ƙai da tausasawa da yafiya. Dan Allah ta ke cewa wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku yi biyayya ga ma'aiki sallama, tabbas za ku samu shiriwa. Abu na huɗu yasa muke koyon tarihi, sanin yaya musulunci ya yaɗu, kai ma ya za ka yaɗa shi. Da bi ƙoƙarin da sahabbai suka yi ba, da bi hijirar da suka yi daga Makka zuwa Madina, kilomita 420 daga Makka zuwa Madina, a lokacin ba ma hanya mai kyau, suka bar garin Makka don ƙaunan manzon Allah su masu tarihi a garin Madina. Wanda ya san tarihi zai san lalle wannan bayan Allah sun yi ƙoƙari gaya. So da haka za mu gane ya annabi ya kira da hikima da haƙuri. Dan Allah yana cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, kai kira zuwa ga hanyar Ubangiji, wannan addini, da hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Sannan abu na biyar da yasa muke koyon tarihi, daga cikin fa'idojinsa, as-sabatu ala din, mutum zai tabbata akan addini, ba zai dinga shekin ba, yana rawa, yau yana can, yau yana can, yau yana nan. Zai tsaya wuri guda, dan sai an yi haƙuri. Domin sira take bayyana mana abin da Annabi sama ya haɗa shi da sahabbansa na cutarwa, wanda zai taimaki musulmi ya yi haƙuri. Sahabbai ana gana musu azaba, amma Annabi ya ce ku yi haƙuri, musamman gidan Yasir da su Sumayya, farkon wanda shahada a musulunci. In zai wuce sai ga ana azabtar da su, ana duka, an sa su a rana, suna cewa mata nasrullah ya rasulullah, yaushe za mu samu taimakon Allah ne? Ala inna nasrullahi qarib, taimakon Allah nan kusa. Annabi ya ce ba cewa wasu bayan Allah ba da suka yi imani a zamanin da, sai a tsaye da mutum a sa zarto, zarto an san zarto ko? Sai a raba shi gida biyu a yanka shi, amma bai bar imaninsa ba, gefe ɗaya na nan, gefe ɗaya na nan. Ku naku da sauƙi ma. Wata rana da ya zo wuce ana azabtar da wannan gida, gidan su Yasir, gidan su Sumayya, sai annabi sama yake cewa sabaran ala Yasir, ku yi haƙuri ya ku gidan Yasir, fa inna mau'idakumul janna, sakamakon gidan aljanna. Shine gida na farko a cikin gidajen sahabbai da mansuma ya ba da shaida cewa sun suna duniya ma gidan kacokan gaba ɗayan aljanna ne, ba ɗan wuta ko ɗaya a gidan. To sanin tarihi zai sa ka gane yadda sahabbai suka yi gwagwarmaya, kai ma ka yi abin da kake iyawa. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. Sanin tarihi daga cikin fa'idojinsa, za ka san Alƙur'ani mai girma, da mafi yawan ayoyi za ga suna sauka ne saboda wani dalili. An yi kaza sai aya ta sauka, wani abu ya faru sai aya ta sauka. Kamar yadda wanda bawan Allah yake cewa matarsa Kaulatu binti Sa'lab cewa bayan ta yayi kama da bayan mahaifiyar shi, wannan zihari ne, mutum ba zai kusanci mace ban yi mata haka. Aka zo fito ta gaya manzon Allah ta kawo ƙara, to annabi sama bai san amsa ba sai an mai wahayi. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai ga Jibril ya zo ya gaya mishi ga hukuncin da ya kamata a yi. Kun ga yanzu abin ya faru, yanzu ga aya ta sauka. To sanin tarihi zai sa ka gane yaushe wannan aya ta sauka, kuma akan wa ta sauka, da la'asar ta sauka ko da azhar, ko me take magana akan shi. Saboda haka ilimin tarihi ya tattara abubuwa da yawa. Mu gode ma Allah da har muka samu a Sheikh Al-Ustaz Dr. Muhammad Adam Sulaiman yake koya mana wannan darasi mai albarka. Na gaba za mu san ɗabi'u na musulunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin suma yana ɗabbaka addini ne a rayuwarsa gaba ɗaya. Shi yasa aka tambayi Aisha, Allah ƙara mata yadda, wai yaya ɗabi'un manzon Allah suke ne, meye ɗabi'un annabi? Take cewa kana khulquhu alquran, ɗabi'unsa gaba ɗaya Qur'ani ne. Saboda haka wannan kenan a takaitan takaitawa kenan sira ta manzon Allah sallama. Sanin sira shine mutum ya yi ƙoƙari ya gano ya karanci rayuwar musulma gaba ɗayanta. Ya tana daga cikin ilmuka mafi daraja cikin ilmuka na musulunci.
Da za ta koya musulmi ya san annabinsa, ya yi koyi da shi, ta dasa mai ƙauna a zuciya ta manzon Allah sallama, ta taimake shi akan fahimta Alƙur'ani da sunna, kuma ta tarbiyyantar da musulmi akan ɗabi'u na ƙware mafifita, kuma da haƙuri da kuma dagewa da yin adalci da rahama, domin ya yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin dukkan al'amura na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine ma'ana nasiran manzon Allah, tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To, mu duba shafi na 102 a littafi na. Wannan ɗan muƙaddima ne kafin mu shiga cikin darasin. An ga wurin ko? Ok, ba nan bane ko? Muna cikin shekara ta uku ne. Kun san a shekara ta biyu yaƙin Badar aka yi, mun yi magana akan yaƙin Bani Qainuqa da Gazwatu Suwaik. To, za mu tashi a can 106 a nawa, wanda irin wancan kuma 106 ko? Da za mu tashi 106 irin nawa, haka ne ko? To, shekara ta biyu kenan abubuwan da suka dinga faruwa: an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Bani Qainuqa, an yi Gazwatu Suwaik. Wannan malam shine ƙarshen darasin da abin nan muka karanta, muka shiga shekara ta uku. A lokacin ne kuma aka fardanta mana sallar Idi. Ko da an tambaye ka me ya faru a shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sama daga Makka zuwa Madina, wayannan abubuwan ne suna da yawa, an yi yaƙoƙa da yawa a shekara ta biyun nan. Daga ci akwai yaƙin Badar, yaƙin Bani Qainuqa, sannan kuma sallar Idi ma a wannan shekara ce aka fara ta, a shekara ta biyu bayan hijira. Sannan auren Sayyidina Ali da Fatima shi ma a wannan shekara ne. Muka shiga shekara ta uku, inda ma ya karanta mana a wancan sati, shine har muka yi bayani akan qatlu Ka'ab bin al-Ashraf. Ga abubuwan da ya faru: na farko shine kashe abin nan Ka'ab bin al-Ashraf, wanda har muka kai ga shafi na 106 inda malam ya tsaya a cewa za mu tashi sun maƙala Muhammad bin Maslama.
نعم.
Na malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قال محمد لمن معه: إذا جاءني فإني آخذ بشعره فأشمه، فإذا رأيتموني أستمكنت من رأسه فاضربوه. فنزل إليهم كعب متوحشا سيفه وهو ينفخ منه ريح المسك، فقال محمد: ما رأيتك اليوم ريحا أطيب، فأذن لي أن أشم رأسك. فأشم أتأذن لي أن أشم رأسك؟ قال: نعم. فشمه، فلما استمكن منه قال: دونكم. قال: دونكم فاقتلوه. ففعلوا، وراح الله المسلمين من شر أعماله التي كان يقتلها بهم. ثم أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه، وكان قتل هذا الشقي في ربيع الأول من هذا العام. وكان صلى الله عليه وسلم إذا رأى من رئيس غدرا ومقاصد سوء ومحبة لإثارة الحرب أرسل له من يريحه من شره، وقد فعل كذلك مع أبي عفاك اليهودي، وكان مثل كعب في الشر.
Na'am, mumtaz. Yace ci gaba da kissar Ka'ab bin al-Ashraf. Wannan mutum, mu dan dawo baya. Kissarsa shi wannan bawan Allah har yanzu ba a gama ba. An zo ƙarshe ne yanzu. Cewa shi Ka'ab bin al-Ashraf yana ɗaya daga cikin maƙiya masu tsananin gaba ga musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi. Ya kasance yana cutar da manzon Allah da musulmi da harshensa da kuma waƙoƙi da yake yi. Kun san a da su waƙa ba ƙaramin al'amari bane a wurin su. Mawaƙi ma ana iya ba shi ne sarkin wannan wurin saboda fasaha, ya zagi musulunci, ya ci mutuncin musulunci saboda ƙiyayya ga manzon da musulmi. Yana yi da harshe, yana yi da waƙe, kuma yana kwaɗaitar da sauran ƙabiloli ma, yana ziga su ala qatali almuslimin, su zo su yaƙi musulmi, a haɗu a yaƙi musulmi. Har ma yana ta ziga Ƙuraishawa bayan yaƙin Badar da aka yi shekara ta biyu kenan bayan hijira, yana ta ziga su, ya kamata ku ɗau fansa, ya kamata ku yi kaza. Kuma ya warware alƙawarin da yake tsakanin da manzon sama da musulmi.
Kuma yana kawo barazana wurin aminci a garin Madina. To da tsananin gaban yayi yawa, al'amari ya rincaɓe, cutarwa ta yi yawa, sai mun sama ya ba da izini cewa a gama da shi kawai. Saboda me? Ya wayi gari ya zama ƙa'ida lil harb, ya zama jagora na wurin yaƙar musulunci da musulmi, da ziga sauran ƙabilu su yaƙi musulunci, da ha'inci da yake da shi. Ba wai dan ya saba musulma ba ya ce a kashe shi ba, a'a, ba haka ba ne. Shi aka tura Muhammad bin Maslama ɗin nan da wasu adadi wajen mutum huɗu daga cikin sahabbai, in ka haɗa su biyar kenan, har Allah ya taimake su suka gama da wannan bawan Allah. Daga nan fa aka samu sauƙi na wannan yaɗa gaba da yake yi cikin ƙabiloli su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine ne yake cewa sun maƙala Muhammad liman ma'ahu. Bayan an je an same shi, an mai sallama, ya fito, matai tana cewa kada fa ya fito, ya zai fito, ya san fa shi kowa neman shi yake yaƙe shi. Yace a'a, shi fa idan aka kira shi irin wannan lokaci da ake suka da takobi komun dare, zai amsa wannan kira, dan shi jarumi ne. To yanzu gashi ya fito. Sun maƙala Muhammad liman ma'ahu, sai shi Muhammad bin Maslama wanda Maslama ya aika da wanda yake tare da shi, ya ce sun maƙala Muhammad liman ma'ahu, ya ce wanda suke tare da shi, ya gaya musu cewa idza ja'ani, idan ya fito, kafin ya fito din shi Ka'ab bin Ashraf maƙiyin musulma mai cutar da musulmi, to idan ya fito ga abin da ya kamata ku yi. Fa inni akuzu bi sha'ri, ni zan kama gashin kansa, fa ashumma, in abin nan in shaƙe shi. Wata Laraba suna haka saboda girmamawa. Fa idza ra'aytumuni, idan kun ga cewa na kama kansa, istamakantu, na samu dama, min ra'asi, na riƙe kanshi, in kun ga na samu dama na riƙe kan Ka'ab bin al-Ashraf, fa adribuhu, ko kuma kai abin da za ku yi, ku doke shi. Dan annabi ya dama wa zai zo kan Ka'ab ne, wa zai zo min da kan Ka'ab, dan musulmi su huta, musulunci ya huta da cutarwa. Sai wannan bawan Allah ya daga hannu, annabi ya bashi izini, to in ya fito kawai ku doki wuyan shi. Fa nazala ilaihim Ka'ab, sai ga Ka'ab ya taho, mutawahishan saifahu, yana rataye da takobi, shine mutawahishan saifahu, sanya takobi a kafada, shi ake ce mutum da ya taho da shiri kenan, ya zare takobinsa ya rataya shi a nan a kafaɗar shi. Wa huwa yanfukhu minhu rihul mis, ga ƙamshin almiski na tashi daga jikinsa. Faqala Muhammad, sai shi wannan Muhammad bin Maslama da ya zo da wannan mutane guda huɗu wanda suka zo dan su gama da shi a huta da shi, sai yake ce masa: ma ra'aytuka al-yawma rihan atyab, tunda nake ni ban taba gani irin wannan yinin irin kamshi irin wanda yake fitowa daga jikinka ba, ban taba jin kamshi irin wannan ba. Kaga wata dabara ce, takanis ne na yaƙar maiƙin Allah. A ta'azunu li an ashumma ra'sak, ashe ba ka min izini ba in dan sansani kanka, ya dan shaƙi abin nan kamshin turaren nan a kansa? Ƙala, yake cewa na'am, ai ba komai, ka shaƙa kawai, ba matsala. Shi yana ganin an girmama shi ai ko shi kuwa akwai wata dabara da zai yi, dama ya can ya kama kan kawai su wa'annan aikin su kuma su daka. Fashammahu, sai shi Muhammad bin Maslama ya shaƙi wannan kansa. Falamma stamkana minhu, lokacin da ya samu damar riƙe wannan gashin na kan nasa, qala dunakum, ya ce to kuma bayan ku gashi nan fa gare ku, shine dunakum, to gare ku yanzu aikin ku ya zo. Dunakum kawai an gane me ake nufi, ba wai kai ka ce faqatuluhu ba, kashe shi. Akwai wasu asali da sojoji suke amfani da shi, kawai da an gaya ma ka san me ake nufi. Yace dunakum, ga kunan gashi kawai. Faqtuluhu, ku kashe shi. Fa fa'alu, su ku suka kashe wannan bawan Allah. Wa araha Allahu almuslimina, anan ne Allah ta'ala ya hutar da musulmi daga sharrin bawan Allah, min sharri abalihi, daga sharrin wannan Ka'ab bin al-Ashraf, allati kana yaqsuduha bihim, abin da yake nufi da musulmi yanzu ya afka kan shi, so yake ma man sama a mishi haka, a kashe annabi da sahabbansa, to gashi yanzu ya afka kan shi, abin da yake nufi yanzu ya fada kan shi. Summa atawu annabiyya sallallahu alaihi, suka zo wurin manzon su hudun su biyar din gaba ɗaya, fa akhbaruhu, suka bashi labari cewa fa sun gama da Ka'ab bin al-Ashraf. Wa kana qatalu hadha ash-shaqi Kun ga kashe wannan shaƙi la'anannen bawa fi Rabi'ul Awwal, ya faru ne a Rabi'ul Awwal, watan Rabi'ul Awwal, wata na nawa kenan? Wata na uku cikin watannin musulunci. A lokacin ne abin ya faru. Min hadha am, a wannan shekarar da ake ciki, da ce akwai saɓani na malamai da yawa kai, wasu na ganin a Muharram ne, amma wannan ruwaya suna cewa abin ya faru ne a Rabiul Awwal a wannan shekara ta uku a kashe shi Ka'ab bin Ashraf. Mu riƙa riƙe abin da yake faruwa ba a wannan shekara. Shekara ta biyu mun gaba da abin da yake faruwa, abubuwa ne masu yawa, yaƙuna da aka yi. Babban yaƙi shine yaƙin Badar da sauran yaƙunan makaranta, gazwatu Qainuqa, gazwatu Suwaiq, ga sunan dai da yawa. To wannan abu na farko da ya faru shine kashe Ka'ab bin Ashraf a watan Rabiul Awwal a cikin shekara ta uku bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kasance, idza ra'a min ra'isin gadaran, in ya ga wani yaudara da ha'inci na wani shugaba, wa maqasid su, ya ga wani manufa mummuna da wani shugaba yake da cikin kabilolin nan na Larabawa, wa muhabbat li isaratil harb, da kuma ƙaunar ta da yaƙi ba siɗiɗi ba saɗaɗa, yana so ya tada rikici, arsala lahu man yurihahu min sharri, sai annabi kawai ya aika wanda zai hutar da musulmi daga sharrin shi. An gama kawai, an gama da shi. Annabi zai ce wa mali bi ra'asi fulan, wa zai gama da wani, wa zai kawo mana kan wani? Dan me ya damu bayin Allah, yana cutar da musulmi, ya hana al'umma sakat. Yau da ana haka muna da shugaban da suka san kimar rai a Najeriya da mun huta. Yanzu wane ne ya bayi mutane a Najeriya da Allah? Ko kuna tsoron faɗa ne? Turji ko? To sai shugaban ƙasa ya ce da Allah wa zai kawo min shi daga nan zuwa magariba, ina so a kawo kan shi. Za a kawo ko ba za a kawo ba? Wallahi za a kawo shi. Shine shugabanci ba. Da wani ya damu mutane a ƙasa, ya hana zaman lafiya, shugaba wajibi a kan shi ba wai mustahabi ba, wajibi ne. Kai wanda ya damu mutane na ku ɗauko min shi a raye ko a mace. Shi ne abin da ake, shi ne amfanin tarihi ba mu karanta mu yi aiki da shi. Kuma wallahi ka yi jihadi, Allah kuma zai baka lada. Duk wanda ya damu da mutane a Najeriya, a matsayinka na shugaba, gwamna ne ko shugaban ƙasa ne, kana da dama, ko shugaban sojoji ne, kai ku zo min da wanan nan. Ba za a zo da shi ba? Za a zo da shi inda gaskiya ke ba. To shine annabi yake aka samu zaman lafiya, jama'a suka huta. To duk in ya ga akwai mutumin da yake tada hankalin mutane, sai ya ce to wa zai kawo mana kan wane dan a huta daga sharrin shi. Wa qad fa'ala kadhalika ma Abi Afaqa, haka aka yi wa Abi Afaqa, shi ma da ya damu mutane, sharrin sa ya baibaye al'umma. Annabi ya ce shi ma a zo da shi, al-yahudi, ba Yahudi ne ma shi wannan. Wa kana mislu Ka'ab fil shar, shi ma kwatankwacin abin nan Ka'ab yake bin al-Ashraf wurin sharri, ba ka raba su, sharrin su duk iri ɗaya ne. Cutar da bayin Allah musulmi, su hana musulunci ci gaba, mai sanya musulunta ba su hana shi. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne mai girma. To cikin wannan abin da makaranta akwai fa'idoji a gurguje. Na ɗaya, alwafa'u bil ahad, ana son in mutum ya alƙawari ya cika. Kun ga abin da ya jawo Ka'ab bin Ashraf shine saba alƙawari. An yi alƙawari za a zauna lafiya, shi kuma ya koma yana ɓanna, yana kashe bayin Allah, yana tada hankalin mutane, yana ziga ƙabiloli a zo a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya saba ko bai saba ba? Ya saba. To wannan karatu da malam ya karanta mana yanzu yana nuna mana cewa lalle mutum ya zo mai cika alƙawari a cikin rayuwar shi, domin musulunci yana umarni da cika alƙawari. Shi yasa Allah ke cewa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari, alƙawarin nan gobe kiyama Allah zai tambaye mu. In baka iyawa kai shiru. Za ga wani ya ce wani zo zan ba kaza, zan yi kaza. Ana sauka alƙur'ani ya ce ka ya ɗauki nauyin ɗalibai guda kaza, ba za a sake ganin shi ba saboda ƙarya. Wannan ba daidai ba ne. Yana nuna mana mu hattara, in ka yi alƙawari ka cika, don Allah ya ce mu cika domin za a tambaye mu gobe kiyama. Ya ce shi kwa Ka'ab ya warware alƙawari, shi yasa ya cancanci wannan uquba, annabi ya ce a kawo kanshi. Abu na biyu da muka fahimta, himayatul mujtama, ana so a kare society, al'umma. Ba a son wani abu ya shigo yana cutar da bayin Allah. A matsayinka na shugaba, Ka yi gum, kana gwamna, kana shugaban ƙasa, al'umma kana mutuwa, kai baka damu ba. Ku duba Turawa fa, yau aka ce mutum ɗaya ya samu matsala, an kashe shi ko ya samu matsala, zai ce kawai ya resign. Ko ba a samu haka? Shi yana ganin wani abun kunya ne a wurin shi. Me yasa mun ba za mu koyi wannan ba? In ma da su kuke koyi ma, su ba su haka, ba sai da mutumin su guda ɗaya salwanta ba. Yau da za a ce ɗan Amerika ya zo Najeriya a neme shi a rasa, wallahi sai an nemo shi. Ko za su yadda kawai tafi haka nan? To mu ya ba mu haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci ba ya wannan ba. Dole al'umma a sa ido. Daular musulunci wannan haƙƙi ne akan ta, za a tambaye ta an himayatin nas, cewa yaya al'umma an tsare jinanansu da mutuncinsu da dukiyarsu da nasabinsu daga waɗannan mutane masu kawo hargitsi a ƙasa, masu cewa a zo a yi yaƙi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. Ku yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku, amma kar ku yi ta'addanci, ku afka mutane ba su afka muku ba. Abu na uku da muka fahimta a cikin wannan karatu, akwai alhikimatu fil qiyada. Dole shugaba ya zama mai hikima. A gidanka ne, ba wai sai shugaban ƙasa ko muna ba, a masallacinka ne, a kasuwarka ce, kai ne kake da wannan harkar kasuwanci, a duk inda Allah ya sanya ka shugaba, to ka zo mai hikima. Kun ga Annabi sallama bai yi gaggawa wurin a mai uquba ba, har sai da hadarin Ka'ab bin al-Ashraf da ha'incin sai bayyana ƙarra. Yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku, ya ƙi tuba. Sannan Annabi ya ce a je a gama da shi dan musulmi su samu su huta. Wannan shine abin da ya kamata lalle shugabanni su sani kuma su tsare, domin Allah ta'ala zai tambaye su gobe kiyama. Wannan shine a takaicen taƙaice saboda lokaci, sai mu ci gaba da gazwatu Gadfan, yaƙin Gadfan. Na'am.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن بني ثعلبة ومحارب من غطفان تجمعوا برياسة رئيس منهم اسمه دعثور، يريدون الغارة على المدينة، فأراد صلى الله عليه وسلم أن يغل أيديهم كي لا يتمكنوا من هذا الاعتداء، فخرج إليهم من المدينة في 450 رجلا ل12 ليلا مضت من ربيع الأول، وخلف على المدينة عثمان بن عفان. ولما سمعوا بسير رسول الله صلى الله عليه وسلم هربوا إلى رؤوس الجبال، ولم يزل المسلمون سائرين حتى وصلوا ماء يسمى ذا أمر فعسكروا به. وحدث أنه صلى الله عليه وسلم نزع ثوبه يجففه من مطر بلله، وارتاح تحت شجرة والمسلمون متفرقون، فأبصره دعثور فأقبل إليه بسيفه حتى وقف على رأسه وقال: من يمنعك مني يا محمد؟ قال: الله. فأدركت الرجل هيبة ورعب، أسقط السيف من يده، فتناوله صلى الله عليه وسلم وقال لدعثور: من يمنعك مني؟ قال: لا أحد. فعفى عنه، فأسلم الرجل ودعا قومه للإسلام، وحول الله قلبه من عداوة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجمع الناس لحربه إلى محبته، وجمع الناس له. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. وهذا ما ينتجه حسن المعاملة والبعد عن المفاذذة وغلظ القلب. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. سورة آل عمران.
Masha Allah. To sai yaƙi na gaba bayan kashe Ka'ab bin al-Ashraf a shekara ta uku, abin da ya faru, ga wani abin da ya sake faruwa kuma riƙe wayannan anawin. Yace gazwatu Gatfan, Wato gazuwa ta Gadfan. Gadfan kabila ce, ba sunan mace bane kamar da wasu ke tunani ko sunan wuri, a'a. Gazwatu Gadfan sunan wato kabila ce, ita ake ce mata Gadfan. Wa'annan kabila za mu ji shi ma abin da ya faru gare su. Yake cewa gazwatu Gadfan, wannan gazuwa ta Gadfan, balaga Rasul sallama anna bani Sa'alaba, labari ya ishe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kabila Bani Sa'alaba wa Muharib min Gadfan, da kuma kabila ta Gadfan, Muharib daga cikin Gadfan, tajamma'u, sun haɗu wuri guda sun yi mitin. Su ma ba wani mitin ne na arziki ba, mitin ne na cutar da ma'aiki sallallahu da cutar da musulunci. Saboda haka suna so ne su ma su yi wani abu na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yake cewa to tajamma'u ko bi riyasati ra'isin minhum, sun haɗu tare da jagorancin wani shugaba daga cikin da ake ce mashi Du'thur, sunan shi kenan. To kafin mu yi gaba, ita wannan gazuwa ɗin, yaƙin nan, menene dalilin ta ma tukuna? Labari ne ishe manzon Allah sallallahu alaihi cewa wa'annan kabilolin nan guda biyu ta Sa'alaba da Muharib daga cikin Gadfan, kabilar Laraba ce babba, sun haɗu fa suna so su kawo hari garin Madina, suna so su kawo me hari a garin Madina. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da sahabbansa mazaje, dakarun Rahamanu, sojojin Allah, 450 daidai suka fita, don kada a zo a kawo musu hari suna cikin gida, akwai haɗari, gwamnati su je su tare su kafin su shigo cikin gidansu. To da mushrikai suka gane cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito ko yana kan hanyarsa tare da musulmi, harabu, sai suka gudu zuwa wato kan duwatsu. Shine yake cewa tajamma'u bi ri'asati ra'is minhum ismuhu Du'thur, sunan wannan shugaban nasu da suka suna mitin dan a yaƙi musulunci da musulmi da shi manzon Allah sallama, sunansa Du'thur. Yuriduna al-gara ala al-Madina, suna so su kai farmaki, shine gara, al-hujum kenan. Fa arada sallama an yaghulla aydihim, sai Allah sallama ya so ya daure hannayensu, ya hana su sakat, kai la yatamakkanu min hadha al-itida, dan ka samu ikon wannan ta'addanci, domin aka bari har suka shigo kuma akwai matsala. Fa kharaja ilaihim min al-Madina, muslima ya fita daga Madina fi 450, kafin su fito ya fita da jama'a 450 mayaka. Lisnatai ashrata laila madat min Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal aka fita kai wannan yaki. Wa kallafa ala al-Madina, muslima ya bar jagora a Madina wanda zai maye gurbin sa tunda baya nan, shine wa Usman bin Affan, Allah ƙara mai yadda. Ya bar Sayyidina Usman ya tsare wuri, dan ba a tafiya a bar wuri. Wannan shine sunna ta magabata. Idan baka nan sai a ce kuma ba zai tafi ba, zaka iya mutuwa fa, zaka iya tafiya. Yanzu yau da darasin nan banda malam ya ce a zo a ci gaba, haka za a bar wuri ko ba haka ba? Amma kenan in baya nan za a iya ci gaba. To shine fa addini fa, shine abin da magabata na farko suka koyar mana. Mu ma an ba ma nan wani zai iya ci gaba, dan musuluncin kaga ci ɗauka kawai naka ne, in baka nan ko ba zai shiga ba. Kun ga yadda annabi yake koya mana abubuwa, darasi ne ba. Saboda haka tunda ya fita yanzu ya bar Sayyidina Usman bin Affan, Allah ƙara mai yadda, shi da sahabbai 450 suka fita. Walamma sami'u bi sayri sallama, lokacin da suka ji cewa annabi sallama fa ya taho ya fito, harabu ila ru'us jibal, suka gudu suka hau kan duwatsu suna ɓoyewa. Walam yazal muslimuna, amma musulmi ba su gushe ba, sa'irina, suna tafiya, hatta wasalu ma, har suka isa wani ruwa yusamma, ana ambaton wannan za amarin, sunan ruwan kenan. Fa askaru bihi, suka je suka zauna wannan wurin, suka kewaye shi. Wa hadasa annahu sallama naza'a sawbuhu, anan ne ya faru cewa annabi sallama ya cire tufafinsa saboda ruwa ya dake shi har ya jike. Yujaffifuhu, a wannan wurin ne annabi sallama a zata amrin, wannan wurin zata amarin ya cire tufafinsa saboda ya jike. Yujaffifuhu, yana so ya busar da tufafin, min madarin ballalahu, saboda ruwan sama da ya jika jikinsa.
Wartaha tahta shajara, sai ban sama ya zo ƙarƙashin wata bishiya don ya huta, ya ajiye takwabinsa. Wal muslimuna mutafarriqun, musulmi kowa ya kama, wannan yana can, wani ba wuri guda ake ba. To fa absaruhu du'usur, sai du'usur wannan makiyin Allah nan da suka gudu suka hau kan duwatsu suka ɓoye, suka ji manzon sama ya to da sahabbansa 450, sai fa absaruhu, sai ya hangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai. Fa aqbala ilayhi bi sayfihi, sai ya dumfaro manzon sallama da takwabinsa, hatta waqafa ala ra'si, har ya tsaya daidai kan manzon Allah sama. Yanzu ba wani sahabi a wurin, daga shi sai manzon Allah sama, yana munna, yana gani ya samu nama. Wa qala, sai Du'usur yake cewa: "Man yamna'uka minni ya Muhammad?" Da izgili mana, waye zai hana in kashe ka ya Muhammad? Wane ne shi? Faqal, annabi sama yake cewa: "Allah." Ka ji yaƙini da imani da tabbatu akan imani, wanda ya kamata kowane musulmi ya samu wannan, wallahi wannan yaƙinin. Yace Allah, ba mai hana ka yin abin da ka zo yi sai Allah. Fa adrakta rajulu haiba, sai wannan bawan Allah kwarjini ya kama zuciya da tsoro, ya firgita, yana rawan kai, yana rawar jiki bala. Shi yasa ko yanzu ka duba gani, idan abu ya rikici kana cikin, musamman suka zama Jos sun san wannan, da inda ake rikici, da abu ya kama ka san zaka yi, jama'a sun fito, an suna neman suke shiga, ka ce Allah, ya ke tsammani wanda gaba ɗaya ya rude fa Allah, sai ga mutum ya rikice saboda girman sunan Allah. Annabi yana cewa Allah, sai haiba, kwarjini na manzan aslama da tsoro ya shiga cikin zuciyar Du'thur, wa ru'bun, da firgici. Asqata saifa, ya yadda takobin da yake hannun nasa ya ɗauka yana so ya sari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min yadihi, daga hannun takobin ya faɗi kawai. Yana faɗuwa, fatanawalahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon shi kuma ya ɗauka. To wa qala lidusur, sai yake ce ma wannan dusur ɗin: "Man yamna'uka minni? Kai ma wa zai hana in kashe kai? Gaya mun shi." Qala: "La ahad." Yace ba kowa. Aka ji kafirci mana. La ahad, ba wanda ya isa. Fa afa anhu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sama ya mai afuwa. Don Allah ku duba malama, mutum ya samu dama a kanka, yana so ya halaka ka, ya samu kowace irin dama. Allah ne bai ba shi daman nan ba, kai ka samu dama a kansa, ka ce kai ma to wa zai tsare ka? Ya ce ba kowa. Fa afa anhu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa tarihi daga cikin abin da yake koya mana afwa, ka yafe mutum lokacin da kake da dama fa, ba sai ka gagara ba, an ƙwace ma kaya, bayan da aka ce to Allah ya isa, kai ka san bayan da aka da shi ba, ba irin wanda ake magana ba. Dan kashin kanka kana iya matsaye mutum karɓi kuɗinka, kana da jama'a masu yawa, kamar gwamna ne ya zo wuciya kawai, sai a samu wani mai Keke NAPEP kawai ya tare hanya, ya yake tsammani za a mai dukan tsiya a jigata shi? Gwamna sai a ku da shi, kila akwai abin da yake damun shi, ga 'yan 500,000 ma ka je ka ci gaba da jari. Ko ba haka ba? Yanzu wannan gwamna da iko a ɗaure shi ko a kashe shi, ko da iko duk abin da ya dama zai yi, amma annabi yana da dama, ya ce ya mai afuwa, ya ƙyale shi. To wannan afuwar da manzon Allah sama ya masa kuma shi ke sa masu da'awa suna samun nasara ba. Kada ka ce komai aka ma sai ka rama. Fa aslama, shi yasa shi da uthur, maƙiyin Allah, maƙiyin musulmi, maƙiyin manzon aslama, fa aslama, ya miƙa wuya ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah." Fa aslama rajul, wannan bawan Allah shi da usul ya miƙa wuya ya musulunta. Ba ma haka ba, wada'a qaumahu, ya kirawo jama'arsa lil islam, ya ce kai ku zo ku shiga musuluncin nan, abu ne mai kyau, ga abin da ya faru gare ni, manzon Allah ya samu dama a kaina, amma ya mun afuwa, saboda ku zo ku shiga musulunci ya ku jama'ata. Kuma dama shine shugaba, saboda haka jama'a da yawa suka tuna musulunta. Wa hawwala Allahu qalba, Allah ya canja zuciyar Du'thur min adawati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga iyayya, adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya canja mai wannan adawa. Wa jama'an nasa, kuma ya tattara mutane li harbihi, wa jam'un nas li harbihi, da tara mutane da ya dan su yaki musulma, ila mahabbati, ya koma su kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kun ga ya tara mutane ana mitin za a zo a yaƙi musulma, to yanzu wannan taron kuma sai ya koma ga son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa jama'an nasa lahu, ya tattara mai mutanensa gaba ɗaya a matsayin na shugaba, kuma suka mika wuya suka musulunta.
Shine Allah ta'ala yake ce mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, la tattakizul Yahuda wan nasara awliya. Ya kun ɗauka imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara su zama su ne masoyinku ba. Duk wanda ya wannan, wallahi ya kuskure. Dan Allah yana ce mana a Qur'ani cikin Tauba: a'immatul kufri la aymana lahum. Su fa ma'abota kafirci, kafiran nan, Yahud, Nasara, ba su da aminci ba. In ka miƙa wuya yanzu za su gama da kai. To kada ku riƙe Yahuda da Nasara masoyanku. Wa hadha ma yantajuhu husnul mu'amala. Wannan shine abin da kyakkyawan mu'amala take haifarwa. Idan wallahi kana da komai iliminka, in mu'amala ka ba ta da kyau, jama'a ba za su yadda abin da kake faɗa ba. Amma a ganka mai haƙuri, an cutar da kai, an zage ka, amma ka haƙura. Na taɓa ku labari a nan, Imamu Shafi'i yana karantawa irin wannan majalisi babba, jama'a dubbai, amma wani wawa ya zo yana karantar da mutane, ya ce: "Ya Imam, anta fasik wa mujrim, kai fasiki ne, kai kaza ne." Ya zazzage shi ba. Imamu Shafi'i yana kallon shi, ya tsaya da karatu, ko bai da wani ya tanka ba fa. Ya gama zage-zagen shi, ya ce kuma shi ya gama, ya gama. Ya ce: "Ka gama?" Ya ce ya gama. Shi Imamu Shafi'i ya daga hannu, mutane sun tsorata ko addu'a zai mishi mummuna. Ya ce: "Ya Allah, idan abin da bawan nan yake faɗa, wannan bawan Allah, cewa ni fasiki ne, ni kaza ne, ni mujrimi ne mai laifi, ni mai saban Allah ne, ni kaza ne, ya Allah ka yafe min kurakurai na, ya Allah. In ko abin da wannan bawan Allah yake faɗa ba haka ba ne, ƙarya ya min, ya Allah ka mai afuwa, Allah ka yafe mishi, Allah ka shirya da shi." Don Allah ka duba usulubi mana. Yanzu a cikin mu wa za a yi haka? Ko muna karanta siran nan ba, sai dai mu karanta mu wuce kawai. Amma da za a zo yanzu ya dura min ashar, yanzu wani zai kama shi ya ce zai mai duka. Kyale shi kawai ya gama. Kuma ni ma in yi haƙurin in sa karatun a aikace. Nan kusa ma fa muna raye mun ga haka. Malam, Allah ya gafarta mashi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a gidansa yana karantawa, wani ya mai waya lokacin irin wallahi da ake ɗauka ina abin nan ko, ya dinga faɗa yana cewa na'am na'am, ya dakatar da karatu, ga ɗalibai manya suna sauraron karatunsa, yana na'am na'am, ashe mutumin nan zage shi yake. Yace: "Kuma kai yanzu a matsayinka ka kafirta." Yace: "To me zan yi in dawo musulunci? In nace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, na dawo?" Yace eh. Yace: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, yanzu na dawo, ba kafiri ba ne ni. To sai an jima, na gode, sai an jima." Wai don Allah ya muke karatu ba ma aiki da shi? Ake samun wasu malamai a kafafen watsa labaran nan, media, social media, kaga wani na tsine wa malami dan uwansa, ɗalibi yana tsine wa malamansa, ko wanda ba malamin shi tsine mishi. To ina muka karatun ne? Wannan sira da muka guda, in ba mun dawo mun karance ta ba, wallahi ba za mu san abun ba. Yadda annabi ya rayuwa da sahabbansa, yadda sahabbai suke rayuwa da al'umma, wannan ya cutar da shi amma ya yi haƙuri. Wallahi haƙurin nan bai sauka a banza fa, yana da fa'ida gaya. To wannan shine abin da kyakkyawan mu'amala ta haifar. Gashi nan kuma wannan bawan Allah ya musulunta. Wal bu'du an al fadada wa ganzil qalb, da kuma kakkausan magana a nisance ta, da kakkausan zuciya. Mutum ya bai da haƙuri, da an mai magana kawai take ya rama, ai ta rigima, wai shi wani bai sai taka shi ba. Shi Allah ta'ala ke cewa: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam fadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Yasa wannan aya ta zo, in ba da ban rahama ta musulma da yake ƙaunar sahabbansa, yana musu, yana jin kansu ba, linta lahum, wannan abu da kake na sauƙi, walau kunta fazzan galizal qalbi, kana da kakkausan harshe, kakkausan zuciya, lam fadu min hawl, da sahabban sun watse sun barka. Fa'fu anhum, kai afuwa gare su, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Allah, wa shawirhum fil amr. In za ka yi kuma wani abu a matsayinka na shugaba, ka zauna ka yi shawara da al'ummarka, sai a samu cin nasara. Kai komanda ne na soja, kada ka ce ka kware ka kai matsayin general, kila wani kurtu sai ya gaya maka abin da za a samu nasara, amma girman kai ya hana ka. Shi yasa yanzu ba mu ci gaba, sai ya ƙyale ka kawai. A matsayinka na malami, ɗalibanka kada ka rena su, kila Allah musu wata baiwa wanda kai Allah bai maka ba. Kai malamin, kai shawara da su, baka shawara, sai a shafi na cin nasara. Shine amfanin wannan karatu. Kila kai shugaba ne, ka nemi shawaran cabinet ɗinka, don wani za kawai shi abin da ya niyya kawai zai je a sai kawai a waitar, me zai kawo, bala'in da zai kawo ba a sani ba. Da ya yi shawara da masu hankalin ciki sun gaya mai ce a'a, In aka yi kaza ba za a samu matsala, kada a yi kaza. Yanzu wannan man da yake ba mu wahala, da an tsaya an samu masu hankali an yi shawara da su, za a shiga cikin matsala? Ba za a shiga ba. Me kuke gani? Me zai jawo? Ku zo ku yi mana analysis. Akwai masana tattalin arzikin ƙasa da dattijai a ƙasa, a kirawo su, ga abin da muke so mu yi, ya kuke gani ne? Sai a ba kaza ba ne, shine siyasar ba. Amma sai a ɗau mutum ɗaya kawai zai yanke shawara na mutum miliyan 200 da wani abu, ya dinga gara musu wahala har yanzu a cikin azaba. To karatun yana koya mana duk shugaba ya riƙa yin shawara, duk iliminsa, duk ƙarfinsa, duk matsayinsa, domin har manzon sama yana shawara da sahabansa. Allah ta'ala ya sa mu gane. To akwai shi ma ƙarƙashin wannan darussa masu yawa, sai dai ban san akwai lokaci ko babu ba. Na'am, to akwai lokaci ko? To ƙarƙashin wannan darasi na Du'thur bin al-Harith, sunan shi kenan, akwai darussa masu yawa. Kun gani da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da ya faru ya faru. Saboda haka akwai maganganun magabata ƙarƙashin wannan. Umar ɗan Khattab, Allah ƙara mai da yake cewa nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Mu fa jama'a ne Allah ta'ala ya ɗaga mu da wannan musuluncin nan. Famahama tagaina al-izzata bi ghairihi azallana Allah. Idan muka nemi ɗaukaka ba da musulunci ba, sai Allah ya kaskanta mu, in ji Umar ɗan Khattab. Da mu ba kowa ba ne, nemi Umar ɗan Khattab ba. Ya taho yana so ya yaƙi manzon Allah da takobinsa, amma Allah ya sanya mai ya musulunta. Ya ce musuluncin ne ya ɗaga su, da ba dan musuluncin ba da su ba kowa ba ne, ko sanin su ma ba za a yi ba. Mai jin cewa shi musulunci ba wani abu ba ne, yana jin kunya ma in ya je wuri a ce shi musulmi ne, wannan kuskure ne. Mu riƙa ji izza cewa mu musulmi ne. Darasin ya koya mana wannan. Hassan al-Basri yake cewa at-tawakkalu amalul qalb. Kun ga tawakkali, dogara ga Allah, aiki ne na zuciya, amma dole mutum ya riki abin da zai taimake shi. Kada ka zauna kawai a gidan ka ce Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, Allah ka bani arziki, baka fita ko ina, ba kasuwanci, baka komai. Wai Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kamar yadda Umar dan Khattab ya gani bawan Allah gindi wata bishiya yana zaune, ya daga hannu yana Allah ka mun arziki, Allah ka bani arziki, saboda wannan aya. Umar dan Khattab ya gaishe ce kai me kake a nan? Yace na tsaya ne nan ina roƙon Allah ya bani arziki na kuɗi. Yace ah, saboda me? Yace ah, ya Umar, ya amirul mu'minin, baka ji abin da Allah yake faɗa a cikin Qur'ani ba? Shi ma hadisin Qur'ani ne. Allah yana cewa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba a ban ƙasa, mutum ne ko aljani ne ko tsutsa ce a cikin rami, mai azurta ta shine Allah. Shi yasa da zauna nan nake roƙon Allah ya bani. Umar dan Khattabi mai tambaya, ka taɓa jin sama ta yi ruwan zinare ko ruwan azurfa tun da Allah ya halice ka? A ce yau ruwan sama da aka yi kawai naira dubu dubu suka dinga zubowa, wa zai ba kan shi wahala ina neman kuɗi? Ha, sai ka zauna kawai damuna kawai ya ishe ka, ka zauna a duk ruwan da aka gane ruwan suna zubowa. Yace ka taɓa ganin wannan a rayuwarka? Yace a'a. An yi ruwan zinare ko azurfa? A'a. To kai ya zaka zauna wuri? Yace tashi ka je ka nemi arziki a wurin Allah. Ba a haka. Ya duke da sanda ya ce tashi ka ba mu wuri, baka fahimci magana Allah ba. Shi yana gani ya fahimci wannan aya, ba kuma haka ba ne. Shi yasa mutane suke ta kurakurai. Dole in ka karanta aya ka ga ya sahabban Annabi sama suka fahimce daga manzon Allah sallama, ka huta kanka. To wannan yana daga cikin abin da wannan darasi yake koya mana, shine Hassan bai sai tawakkali. Kaga annabi ya dogara ga Allah, shi ɗaya zai tare shi. Kar ka dinga tunanin wani zai tsare ka. Su jami'an tsaron ma ta kansu ma ba. Domin ƙarshen zamani ya zo, ya tabbata a cikin sunna cewa ɗan adam zai dinga tsoron inuwarsa. An san inuwa ko? Akwai lokacin da mutum zai fito ko yana ganin inuwar zai ruga a guje, saboda ba natsuwa. Mun bar Allah, ba tawakkali ga Allah tabaraka ta'ala, duk muna tunanin wasu za su yi mana kaza. To in aka shiga wannan zamani fa sai dai Allah ta'ala ya tsare. Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullah, ma nadima man istakhara. Wallahi duk wanda ya istikhara, idan misali aure kake so ka nema, mata ne guda biyu, ka ba Allah zaɓi, kaka ba kanka zaɓi ba. In wani abu ne za ka yi na ka haka kasuwanci, ka yi istikhara, Allah ya baka zaɓi. In tafiya za ka yi ma, ka yi istikhara, Allah ya zaɓa maka hanyar ta bi dacewa gare ka. To duk wanda yake istikhara ba zai yi nadama ba a cikin rayuwar shi. Wanda yake neman zaɓi na Allah, duk wanda yake neman shawarar ababen halitta, ‘'yan uwansa mutane, shi ma ba zai yi nadama ba. Wa sabata fi amrihi, kuma ya tabbata akan al'amari na gaskiya. Saboda haka wa'annan abubuwa ne wanda ya kamata gaskiya Mu yi ƙoƙari mu yi abin da muke iyawa don mu samu cin nasara a cikin rayuwarmu. Saboda haka darasin da yake cikin wannan abu kafin lokaci ya cika, na ɗaya, kun ga tawakkali na haƙiƙa yana zama tare da riƙon sababi. Kada mutum ya zauna kawai ce ya dogara ga Allah. Kamar mutum ɗalibi ne, misali zan baku, za a yi jarabawa, yana 400 level kuma yana so ya samu first class, sai wani malami ya bashi wuridi, ya riƙa wuridin nan ba sai ya karatu ba, zai ci nasara? Ba zai. Shine tawakkul ake da larabci ana ce mai tawakkul da alif, amma tawakkul shine yayi karatun, bayan yayi karatun kuma ya roki Allah ta'ala ya taimake shi. In kuɗi yake nema, ya fita ya nemi arziki a wurin Allah, ya yi sana'a, ya yi ƙwadago, sannan ya ce ya Allah ka buɗa mun, sai Allah ya taimake shi. Shine tawakkul. Amma tawakkul shine ba wani abin da za ka yi sai da addu'a kawai. An tambaye wani ban Allah ya ji neman aure, baban ya tambaye shi, me sana'a ka? Baba, addu'a. Kila ma boka ne, wai addu'a ce aikin shi. Kaga daga nan akwai alamar tambaya ba. Shi bai wani aiki sai addu'a. Wannan ba musulunci ba ne ba. Ka tashi kai aiki, kai addu'a, sai an haɗa guda biyu. To dole sai yana koya mana mu tashi da asbab. Annabi sama bai zauna kun ga a garin Madina ba. Da ya ji labarin ana taro ana so a afka musu, me yayi? Aka bil asbab. Yace sahabbai su fito, su 450 suka fito da makamansu don su tare wannan ta'addin, kada a zo a musu ɓanna. Amma za a gaya kaza nan gashi abu yana faruwa yanzu, a ce kaza fa zai faru, yan ta'adda su ga wuri kaza, har sai sun yi ɓannan, sun kwashe mutane, sun kashe na kashewa, sannan kuma sai a shiga da bindiga wasu. To ina suke, ina suke? Bayan sun gudu. A rena mutane wayo. Kai, abin da takaici ba. Na biyu, mu gane cewa Allah ta'ala yana kiyaye masoyansa idan suka gasganta Allah tabaraka ta'ala. Ibi abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi ya yarda da Allah, kuma wannan kafirin ya samu du'usur bin al-Harith, ya samu matsayin da zai iya wannan aiki, amma saboda gasganta Allah, Allah ya taimaki manzon Allah sama kan shi. To duk wani waliyin Allah, in an ce waliyi ba wai mai cin zogale kawai ba. Na wani ganin kawai wanda bai cin nama, bai shan madara, bai cin kaza, a muka kawo mana wallahi za mu sha abu dan abun so ne malam. Kazan nan kai breakfast da ita yana da kyau in dai halaliya ka ne. Ga madara kuma gwangwani guda ka zuba ka sha abinka, amma ba wanda ya haramta maka ce kaka ci kaza sai ganye sai kaza sai kaza ba shine wali. A ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Bi tafsirin Qur'an bil Qur'an. In an tambaye kama waye wali, Allah da kansa yake faɗa, ala ku saurara cewa waliyan Allah ba tsoro gare su, ba firgici gobe kiyama. Su ne suwa Allah? Alladhina amanu, duk wanda ya iman da Allah wali ne, wa kanu yattaqun, kuma suna tsoron Allah. To duk wani waliyin Allah, masoyin Allah, Allah ko zai tsare shi da tsarewar shi. Abu na uku a gurguje, al'afu inda al-qudra, yin afuwa lokacin da mutum ya samu dama. Yana daga cikin ɗabi'u na annabawan Allah gaba ɗaya, ba manzo Allah kaɗai ba. Za a yi musu abu amma kuma su yafe maka. Mu ma mu yi koyi, za mu samu nasara wallahi. Mutum ya maka abu, kila ma kuskure ne, ce je ka bawan Allah, ba komai. Amma akwai abin da na ganganci ne, na akwai mutum hankali. Mutum ya zo dan boss ne, ya to a guje da mota, ya bugi motarka, sai ka ce da Allah a duba yana da man birki, sai aka duba kawai ruwan omo ne a ciki, a sai ka biya ni, dan wannan ganganci ne. Shi ma sai an lura da kyau. Abu na huɗu, la yajuzu al-gadar wala naqd al-uhud. Bai halatta mutum ya yaudara, ya saba alƙawari. In ai alƙawari da kai, ka cika. Bashi ne ka ci a wurin ɗan uwanka, ka biya shi. Wasu kaga an kyautata musu, amma shi ba zai kyauta ba, sai ai ta neman shi, ya kashe wayar shi ma. Wannan ba ɗabi'ar musulmi ne. Wannan karatu yana koya mana kada mu yi yaudara, kan warware alƙawari. Na biyar, ala wali al'amr, wajibi ne akan shugaban ƙasa ko gwamna ko wanda Allah ya bashi wani shugabanci, himayatul mujtama, ya tsare al'ummar da Allah ya ɗora nauyinsu akan shi, min al-mu'tadin, daga mutane suke ta'addanci, suna shiga suna kashe bayin Allah, wal muharridin, da masu barazana, suna zuga wasu al'umma a shiga nan a kwashe mutane, a shiga nan a kashe wannan. Wannan wajibi ne, ba mustahabbi ba, wajibi. In shugaba bai ba, sai Allah ya gara shi gobe kiyama. Mu san da wannan, shugabannin su da wannan nauyi ne yasa ba ka iya kace ba za ka iya ba. Na shida, husnul qiyada, kyakkyawan jagoranci, yajibu bainal quwwa wa rahama. Duk wanda yake so shugabancin shi a ko'ina, a masallaci ne, a gidanka ne da 'ya'yanka, a kasuwarka ne, a makarantarka ne, kana so shugabanci ka yi kyawu, dole ka haɗa abubuwa guda biyu, alquwa war rahama.
Akwai inda ya kamata a nuna ƙarfi, akwai inda ya kamata a tausaya. Duk shugaba ya san wannan. Idan abin ya zama cutarwa ta yawa, an yi ɗaya, an yi biyu, kace baka yadda ba, a ɗau mataki, wanda ke kashe mutane shi ma a kashe shi. A wannan bai taɓa yin laifi ba a wurin nan, ya makara ne, bai zo wurin aiki ba saboda ba lafiya, mata tana asibiti. To babu komai, Allah ya ƙara mata lafiya. Shugaba ya ce ga 15,000 ka siya mata magani. Wannan ba rahama ba ce? Saboda haka ana buƙatar duk shugaba ya zama mai rahama, kuma ya zama mulkinsa akwai ƙwari, akwai ƙarfi. Na ƙarshe, na bakwai, as-sabatu inda shada'id, tabbata lokacin da aka shiga tsanance tsanance, bala'i ya kai bala'i. Musamman mu yanzu a Najeriya an shiga matsayi na wahala, matsayi na kunci, matsayi na yunwa. To talaka a yi haƙuri, a yi abin da ake iya ta addu'a, Allah ya ba mu mafita. Shugabanni kuma san me yake kansu na wajibi. Wannan kaɗai sababin linnasar yana sa da mutane su samu nasara. Amma da an firgita, ko wurin yaƙi aka je, ce kai, anya yaƙin nan za mu samu nasara kuwa? Ya kamata mu gudu. Da sahabbai sun yi haka, da mu ci nasara ba, da musulunci bai kawo zuwa gare mu ba. Sun tabbata, shi yasa Allah ya ba su nasara. Saboda haka ana buƙata an ka sa abu a gaba, ka zama mai naci akan shi har sai an samu nasara. Ba kawai da ka dan sha wahala ba, an dan koda maka mari, ka ce a ba zan sake komawa wa'azin nan ba, aka ce yanzu ma aka fara. To wannan shine. In akwai lokaci kuma ci gaba, to za mu tsaya haka, ni ma sai mu tsaya haka nan. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Akwai darussa da dama ƙarƙashin wannan, amma wannan kaɗai ya ishe mu. Da ƙarshe, wannan darasi dai yana nuna mana manzon Allah na farko dai ƙa'id ne, jagora ne. In ana neman jagora, komanda ne, hakiman, mai hikima, ya haɗa rahama da adalci da kuma ƙarfi na mulki da kuma afuwa ga jama'a. Ya kiyaye al'umman da yake rayuwa tare da su. Da ya ji wani abu ya tashi sai ya fita, shi zai fara fita kafin kowa ya fita. Daga ƙarshe kuma yana afuwa lokacin da yake da dama ya yi afuwan nan. Saboda haka idan akwai maslaha wurin afuwan fa, shi ma fa inda za ka yi afuwan ko zai jawo bala'i, ba za ka yi wannan afuwa ba. To shi manzon Allah da ƙarshe ƙudwa ne, abin koyi ne ga musulmin duniya gaba ɗaya wurin tabbata idan tsanani ya zo, wurin jarumtaka da kuma kyakkyawan jagoranci. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nan za mu tsaya, muna fata Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da irin wannan halaye na manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, farin jakada Muhammad dan Abdullah. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya, ya yafe mana kurakuran mu. Abinda muka yi kuskure a cikin, Allah ta'ala ka yafe mana. Wanda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan, ya tara mu ladan cikin da mu da ku gaba ɗaya. Malam kuma da ya tafiya, muna fata Allah ta'ala da dawo da shi lafiya. Sannan diyarsa da ta zama dakta da kiwon lafiya, muna fata Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan karatu da sauran 'ya'yan musulmi. Mun yi farin ciki gaya kuma ga 'ya'yan musulmi mata, musamman mata, sun karanci fanni na likitanci. Wannan ba ƙaramin abin munna ba ne, ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Muna fata Allah ya yawaita ire-iren su da yawa, Allah kuma ya musu albarka, Allah kuma ba su ikon taimaka wannan addini da shine hadafin karatun dama, ka taimaka ƴan uwanka musulmi. Muna fata Allah ya taimake mu da su da mu da su gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ya fi mana. Saboda haka malam sai a cika mana da addu'a. Fatan mu wannan ƙasa Allah zama da mu lafiya, wanda aka kama Allah sa a sake su gaba ɗaya.
Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli ala Muhammad wa ala ali. Muna roƙon Allah, Allah ya saka wa malam alkhairi bisa wannan karatu da darussa da ya koyar da mu. Muna fatan shi ma malam tafiyan da ya yi, Allah ya sanya albarka a cikin ta, kuma Allah ya dawo mana da shi lafiya. Muna roƙon Allah dukkan mu a cikin nan kowa da irin buƙatar da yake da shi a wurin Ubangiji, Allah ka biya mu kowa buƙatansa. Kowanne mu da irin damuwa da matsalolin da ke ciki na rayuwa, Allah ka fi mu sani, Allah ka yaye mana. Akwai ɗan uwa Alhaji Buhari wanda muna tare da shi a nan, yana cikin rashin lafiya amma da sauƙi jikin, muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Mu ma marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Iyayenmu da kakanninmu da ƙannenmu da maƙwabtanmu da malamanmu da sauran uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, ka rahamshe su, in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli sunayenka kyawawa da siffofinka madaukaka. Akwai bayinka da aka sace suke cikin daji, ya Allah ka kuɓutar da su, ya Allah. Ya Allah ka kuɓutar da su, ya Allah. Ya Allah ka kuɓutar da su, ya Allah. Waɗanda suke wannan mugun aiki, ya Allah, bayinka ne, ya Allah, babu wanda ya rinjaye ka, ya Allah, ƙarfin ka ya rinjaye ƙarfin kowa. Ya Allah, in sun gagare mu, ya Allah, kai ba su gagare ka ba, ya Allah, ba dan halaye mu ba sai dan rahamarka da ta rinjaye fushinka.
Ya Allah, muna roƙonka ka mana maganin su, ya Allah. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, dukkan inda wa'innan tasin tasuna suke, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya Allah, roƙonka ka kare mana jinanan bayinka na ƙwarai a wannan doron, a wannan ƙasar, ya Allah. Ta zaɓe da ke tafi, Allah ka zaɓa mana mutanen kirki na ƙwarƙwar na ƙwarai. Ya Allah, roƙonka waɗanda za su taimaka, ya Allah, ƙasar ta zauna lafiya, a daina waɗannan kashe-kashen, Allah ka ba mu su. Waɗanda kuma za su goyi baya da kuma ƙara rura wutan wannan rikici da damuwa da ake ciki, Allah kada ka ba su, ya Allah. Ya Allah, duk inda suke, ya Allah ka karya su, ya Allah. Allah, roƙonka ka zauna da ƙasar namu lafiya, kuma ka biya mu dukkan mu kowa bukatun shi na alkhairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.